Da farko muna farawa da jaddada godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta 26 ga watan 12, shekara ta 2020, wanda Allah ya haɗa fuskokin masoya Alƙur'ani ko mabiya Alƙur'ani a wannan gari mai tarin albarka na Dutsen Ma Hayin Gada, a babban makarantarmu ta Bani Adam Academy. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Babu shakka dalilin wannan haɗuwa shine ‘yan uwa sun zo su taya mu farin ciki game da wannan hidima da aka yi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Babu shakka duk lokacin da aka ce wata hidima ta tashi irin wannan, kaga mutane sun tattara sun bar uzururrukansu daga gurare daban-daban masu nisan gaske, illa iyaka don a zo a taya juna farin ciki, sannan kuma a karanta Alƙur'ani. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce, wanda idan da a ce taron wasu ne daban, to da ba wannan hanyar za a bi wajen nuna wa Ubangiji farin cikin kyautar da ya ba. Wataƙila sai dai kaga an saki layi an kama wasu hanyoyin na daban. To amma wannan yana faruwa ne ƙarƙashin amsa da'awa ta Alƙur'ani da kuma cika umarnin Allah da ya yi mana, domin babu gaskiyar da ta kai Alƙur'ani. Domin Allah shi ne ya gaya mana, idan ka je ka duba Suratu Muhammad, ko ka ce Suratu Kital, Sura ta 47, daga aya ta 2, ya ce, "Wallazina amanu wa amilu salihati."
والذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Na'am.
وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Na'am.
كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
To ka ji abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake faɗa. Ya ce, "Wallazina amanu wa amilu salihati." Lallai waɗanda suka yi imani, suka aikata ayyukan kirki, wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, sannan suka yi imani da abin da aka saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ne Alƙur'ani. Sai ya ce, "Wa huwa alhaqqu min rabbihim." Domin Alƙur'ani shi ne gaskiya daga wurin Ubangijinsu. To tunda Alƙur'ani shi ne gaskiya, sai kuma Allah ya gaya maka kai yana so ka kasance da tare da masu gaskiya. To don Allah gurin suwa za ka je? Gurin masu Ƙur'ani. To kenan kaga wannan haɗuwar ashe ba a banza ba. An taho ne don a cika umarnin Allah da yake mana a cikin Suratu Tauba, Sura ta 9, a cikin izu na 40, innama sabilu, a ƙarƙashin aya ta 119, inda Allah yake cewa, "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu."
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah yake gaya mana ya ce, "Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya." To tunda Alƙur'ani shine gaskiya, kuma aka ce ana so ka kasance tare da masu gaskiya, dan Allah ina za ka? Sai gurin Ƙur'ani. Shi yasa taken karatunmu na yau shine muhimmancin haɗin kai a musulunci. Domin babu abin da ya kawo wannan taron da muke gani a yanzu illa haɗin kai da muke da shi. Babu wanda ya kai mabiya Alƙur'ani haɗin kai. Idan ma ka ji wani ja'iri a gefe yana ta surutu, to wannan wani sakarci ne da ya taƙaita a kansa shi kaɗai. Amma mu dai tuni mun amsa kiran Allah da ya yi mana a cikin Suratu Ali Imran, Sura ta 3, daidai kan aya ta 105, yake ce mana, "Wala takunu kallazina tafarraqu."
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Me za a musu, Alaramma?
وأولئك لهم عذاب عظيم.
To dan Allah ka ji abin da Allah yake cewa.
Ya ce wala takunu, kar ku yadda ku kasance tankar waɗanda tafarraƙu suka rarraba. Za ka ga an kawo shi ala wazani tafa'ala, tafarraƙa, aka yi tad'ifinsa domin rabuwar ba ɗaya ba ce, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ana ta yi ne, wannan ya gabar, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa, wannan ya sama, wannan ya ƙasa, wannan ya bi kusurwa, wannan ya tsaya can, kowa ya rasa inda zai sa kansa. Shi yasa sai Allah ya ce to kai ka shiga hankalinka, kar ka yadda ka kasance tankar waɗanda suka rarraba kuma sannan suka sassaɓa, bayan kuma an rarrabun a cikin rabuwar kuma akwai saɓani. Sai ka ji an ce ai ikhtalafal ulama'u, eh, wai malamai sun saba, to waye sa su? Ai tambayar da zaka fara yi kenan. An ji sun saba, to shikenan, waye sa su? To Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku yadda ku zama tamkar waɗanda suka rarraba, واختلفوا, sannan suka saba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu. Wannan fa albayyinat a nan yana nufin Alqur'ani ne. Alqur'ani shine albayyinatu. Min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu bagayan bayna, min ba'di ma ja'a, wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Allah ya ce to ba haka kawai za a ba su ba. Kar ka ɗauka wai ikhtalafa ulama'u daga nan an wuce gurin ne. A'a, za su zo hannu. Su ulama'un ba inda irin naka ne, duk da Allah yana faɗa maka cewar inna ma yakhsha Allah.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Na'am.
إن الله عزيز غفور.
Allah yana faɗa maka a cikin Suratu Fatir, Sura ta 35 kan aya ta 28, yake ce ma inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Waɗanda suka zama suke tsoron Allah daga cikin bayinsa shine waɗanda suke malamai masu ilimi. Amma ba irin naka da ya fanɗare ba. Tunda kai naka ai Allah ya gaya maka a cikin Suratu Fatir ɗin, Sura 35, daidai kan aya ta 32, ya ce thumma awrasna alkitaba allazina istafaina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Me nashi yayi?
فمنهم ظالم لنفسه.
Na'am.
ومنهم مقتصد.
Mu kuma fa?
ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Me matsayin hakan, alaramma?
ذلك هو الفضل الكبير.
To kai kaji yanda al'amarin yake. Da ya ce summa awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina, bayan ya zaɓo ɗin daga cikin al'ulama'un waɗanda muka gadarwa da Alƙur'ani daga cikin bayan mu, sai ya ce fa minhum zalimun li nafsihi. Ai da nakan ya fara. Daga cikin su akwai mai zaluntar kansa, wa minhum muqtasid, sannan daga cikin su akwai wanda yake na tsaka-tsaki, babu yabo babu fallasa, la laka wala alaika. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, akwai wanda shi kuma ya daɗe da wuce ka, shine mabiyin Alqur'ani. Shi tuni ya barka, kai ne kana nan malamin kai kulle ma kai, ya zaunar da kai a guri ɗaya, ya raina ka, ya ce karkaji. An gane? Wai karkaji su, dan Allah bai raina ka ba? Kai da ya ce maka karkaji, baka san ya gano cewar wai yana nufin kai kwakwalwarka ma ba za ta iya bambance daidai da rashin daidai ba, saboda haka tunda kai rikitacce ne to karkaji, za ka rikice. Kaga matakin farko sai ka gane kai bai fara rainawa. Inda ya yadda ka cika mutum, kana gane fari da baki, kana gane daidai da rashin daidai, me ya hana ka, me yasa zai hana ka ji? Me yasa ake wa makaho jagora? Saboda baya gani. Kai me yasa ba a kama hannunka an kama yawo da kai a gari ba? Saboda kai da idanka ko? To kenan a wancan layin fa yasa ka. Shi yasa sai ya ce ma karkaji. Tunda kuma ya san kana da hankali, idan ka zo ka ce ai malam na ji wajen karatun nan an ce kaza an ce kaza, sai ya ce kaji? In ka ce eh, ya ce to ai shikenan. Wai ya san ka gama da shi kenan. A ka gama da shi mana.
Ai tun da ka ji, to shi ya san ka ji gaskiya, daga nan an raba maka hankali. Wallahi wani karatun yana yi ne, kai kuma kana ganin to shikenan dai, a dai shiru kawai, a barka za cikin gashinta, amma kai ka gano gurin nan dai a duba shi da kyau, akwai magana a gurin. To wannan shine abin da yake faruwa a wannan zamani. To kamar yadda muke magana akan cewar muhimmancin haɗin kai a addinin musulunci, wanda haɗin kai shi ya kawo wannan taron da muke yi a yanzu. Kuma me zai kawo haɗin kai? Shine ya zama cewar ana da manufa ɗaya, ana da tunani iri ɗaya, ana da ilimi iri ɗaya, an yarda da abu ɗaya, sai kaga komai ya zama ɗaya. Wanda kuma wannan Allah ya mana wannan umarnin a cikin suratu Ali Imran ɗin, sura ta 3, akan aya ta 103, ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Me za ku tuna?
واذكروا نعمة الله عليكم.
Na'am.
إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Da ina kuke?
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Me yasa aka yi haka?
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
To kai ka ji umarnin Allah. Dama shi ya ce a dunkule, ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraku. Ku yi riko da igiyar Allah jami'an, gaba ɗayanku. Me yasa hablun ya kawo ta a mufradi, bai kawo ta da sigar jam'i ba? Hablullahi, igiyar Allah. Bi hablillahi, da igiyar Allah ake so ku yi riko. To neman igiya za ka tafi? Ka ce to yanzu an ce a kama igiya, gashi ni kuma igiyar nan ta Allah a Katsina take ko a Kaduna ko a Lagos take ko a Najeriya ko a ƙasashen Larabawa ma take, yanzu ina za a je a ga igiyar nan? Eh? To isti'ara ce. In ka shiga ilimin balaga, wannan isti'ara ce. An kawo maka abin da ka fi sani ne, saboda ai kai ka san igiya tana da kwari, ai ba da ita ake ɗaure sa ba, yana kwacewa? Ba da ita ake ɗaure raƙumi ba da ƙarfinsa? Ai ya san kana ɗaura ta ka shanya kayanka ko? Kuma kai ma aka ɗaure ka da ita baka kwacewa. To shi yasa Allah a nan gurin idan ka tashi ijra'in sa, shubbiha Allahu al-Qur'ana bil habli بجامع الوثاقة في الكل، ثم تنوتي التشبيه وادعى أن المشبه فرد من أفراد المشبه به وداخل في جنسه على سبيل الاستعارة التصريحية الأصلية المطلقة. Sai aka zubo maka ijra'i, tun da kai ka san igiya, in ana ta maka bayanin Qur'ani baka ganewa, to shikenan igiya. Ai alqur'anu kalhabl kal urwatil wuthqa. Duk jan da ake kai kaga inda aka kai Qur'anin kasa? Kai yanzu Allah ko iya tilawar ma kai ka taba ganin an ƙara da ita? To ballantana kuma a zo a haɗa farin da baƙin. Ana ja, alaramma na ja, tsikar jikinka na tashi. Shekarar ka ta fi 40 kana karanta Alƙur'ani, amma ji kake kaman yanzu aka saukar da shi. Mutum yana ƙin Ƙur'anin kuma a karanta kuma ya ji yana so, wallahi sai dai munafunci. Bi hablillahi alƙur'ani jami'an, baki ɗayanku, wala tafarraqu. An ƙara maimaita ma, kar fa ku yadda ku rarrabu, kar ku yadda ku rarrabu. Kai idan ma baka gano ba wace irin ni'ima aka yi maka ake yasa ake umartar ka da wannan, sai ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku, iz kuntum a'da'an, a lokacin da kuke matsayin maƙiyan juna, kuna matsayin abokan adawa. Yanzu da Allah ba akan kare sai a shekara da shekaru ana faɗawa? Ai da garin gabas da garin yamma ko? Da kwak gabas da kwak kudu da kwak arewa, wayancan sun da kikaran wayancan. Wani ya je neman aure can an kasa shi, Sai abin ya koma faɗa, to me yasa aka kasa shi? Ai wane ne ya zo ya ciniki da wane ba su daidaita ba, shi kuma wane ya je siya. Daga nan sai a yi ta yaƙi har a bar wa 'ya'ya gaba. Ban san hawa ba, ban san sauka ba. A ce ai tun iyayenmu da kakanninmu mu tun zuri'an mu faɗa muke da gidan suwa ne, saboda haka kai ma ka riƙe faɗan nan da kyau. Ce to shikenan. Shikenan ai ta faɗa ba gaira ba dalili. Idan ka zo ka tambaya sai dai ce wallahi mu ba ma ga miciji da su. To ba kwa ga miciji me kawo? Shi ma bai sani ba, amma ya gadan faɗa. Wannan fa shine abin da yake faruwa shekara da shekaru. Amma sai Allah ya cure, ya dunkule, ya cire wannan ƙiyayyar, fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Sai kuka wayi gari babu wannan kwata-kwata, kuka zama ƴan uwan juna. Kai da kanka idan ka ga mabiyin Alkur'ani har ka fi yadda da shi fiye da ɗan uwanka na jini wanda bai bi Alkur'ani ba. Ba ka shakkar ya san sirrinka, ba ka shakkar kai kowace irin mu'amala da shi, ba ka jin haushinsa. Duk abin da kaga yana yi a duniya kana kyautata mai zato, ko kaga kuskure kai ka san ba haka ya nufa ba. Me ya kawo wannan riko da Alkur'ani? Sai ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Sai ya karanta, ya kamanta maka kafirci da gefen ramin wuta, saboda ai kai ka san gefen ramin wuta kuma ka san hatsarinsa, sai aka yi maka misali da shi. Ana nuna maka idan ba baka bin Alqur'ani, marabarka da fadawa wuta kawai mutuwa ne, amma a gefen rami kake. Ana zara ran kif zaka kifa ciki, shikenan wallahi sai abin da Allah ya. Aka tsamo ku daga nan, aka zo aka haɗa zukatanku aka mai da ku ɗaya. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah faɗi yana bayyana muku ayoyinsa ne don ku shiryu. Dan Allah haɗin kai babu daɗi? Me wayannan ayoyin suke jan hankali akan ayi? Kai shi yasa a nan an ce maka ikhwan, a wani gurin ma ya je ya ce maka ikhwatu. Domin akwai bambanci tsakanin ikhwatu da ikhwan a lugha ta Arabiya. Idan ka ce ikhwan su ne kamar ‘yan uwa musulmi da sauran ‘yan uwan mu'amala, amma idan ka ce ikhwatu wa ja'a ikhwatu Yusufa, wanda kuke jini ɗaya. Da Allah ya koma suratul Hujurat, sura ta 49, ya je aya ta 10 sai ya ce maka innamal mu'minuna ikhwatun.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Na'am.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Na'am, to da Allah ya tashi a nan wurin sai ya ce maka kai ba ma maganar ikwanu ake ba, innamal mu'minuna ikhwatun. Kawai su muminai ‘yan uwan jini ne, sun dunkule sun zama ɗaya. Faslihu baina akhawaykum. Ku gyara tsakanin ‘yan uwantakarku. Wattaqullaha, kuma sannan ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamuna, dan Allah ya ji kanku. Allah yana ta mana wannan bayanin ne saboda mu karɓi saƙon da yake cikin wayannan ayoyi. Da ya tashi ma yana maka bayanin waɗanda suke tare da manzan Allah, saboda ana so kai koyi da su. Da ya tashi sai yake gaya maka a cikin suratul Fath, sura ta 48, aya ta 29, Muhammadur Rasulullah.
محمد رسول الله.
Na'am.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Na'am.
تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Na'am.
وينصرون الله ورسيمهم في وجوههم من أثر السجود.
سيماهم في وجوههم. Na'am.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
To ka ji abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya maka sifar masu wanda suke tare da manzan Allah a cikin Alkur'ani. Ya ce maka Muhammadun Rasulullah. Ai mu ne masoya manzan Allah. Duk duniya ba wanda ya kai musamman manzan Allah. Duk wanda ya ƙara maka yarfe wai kai maƙiyin manzan Allah ne, ka ce mai Allah ya isa. Amma wallahi a ransa shi ya san ƙarya yake yi, sai dai kawai ya faɗa a baki in yana so ya yi maka sharri. Kai kuma dama ba sharri ne aikinka ba, yana da yaƙinin ba za ka mai sharri ba, saboda a bayan idonka da kanshi zai ce kai mutanen nan wallahi suna da kirki, sai dai kawai su sun ce sai Qur'ani. Yawa, to ka gani ƙarshen kuma shaida ita ce a same ta daga bakin makiyinka. Saboda haka shi da kansa kai a iya tunaninka ma ba a babin shari'a ba kawai, in dai har da gaske kana da hankali a matsayinka na mai hankali, sai aka ce ai gawa ne, a ce wannan akushin ai a ciki babanka yake cin abinci, da babanka ya bar duniya an zo da filas kala-kala, da kwanuka kala-kala, da cokula kala-kala, duk gaba ɗaya ka ce ba ka so, kai wannan akushin a ciki kake so a dinga zuba ma abinci. Wanda kuma ya tafi ya je ya ɗebi wancan tarkacen sai yake nuna kai na wallahi wancan maƙiyin baba ne. Dan Allah hankali zai ɗauka? To yanzu wanda ya ɗebi tarkace ya barka da na manzan Allah ka riƙe, shine kuma zai kalli tsabar idan ka ya ce maka kai maƙiyin manzan Allah ne? Ina da manzan Allah yake? Ƙur'ani. Shi kuma ya je ya ɗebi tarkace, an kwaran kwatsa mai taron kwaran da hama duka ya ɗiba, kowace irin ƙazanta ya yarda da ita, amma saboda ya raina ka ko kuma yana so ya maka sharri sai ya riƙa aika makiya manzan Allah. Kuma mun faɗa cewar shi hadisin ba na manzan Allah ba ne, kar wanda ya ƙara ce maka hadisin manzan Allah, kawai sai maka hadisin Bukhari ko hadisin Muslim ko hadisin Maliku ko na Ibn Majah ko na Tirmizi. Tunda tarihi ya tabbatar ba su taɓa ganin manzan Allah ba, manzan Allah bai taɓa ganin su ba. To ya za a yi su ma shi yasa suka ce ma udifa ila nabi, wai abin da aka raba wa annabi. Yanzu dan Allah abin da aka raba mai shi yayi? Ko kai da kanka sai ka ce wallahi kalamun sata aka kai to abin da aka kala wa annabi, an gane? An kala mai, an ce wai an raba mai ne dan kaka gane, aka kala mai. Kai daga an ce manzo Allah wai yayi tabin hankali, ai ka san kala mai akai, ai ka san maganar banza ce wannan. Manzo Allah ya tura aje a tare yan kasuwa a ƙwace kayan, ai ka san kala mai akai. To shi yasa sai Allah ya matsa bakin sai suka ce ma udifa ila nabi, abin da suka kala wa annabi. Shi yasa sai nan Allah ya ce maka wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da manzon Allah, ashiddaw 'alal kuffari amma fa ruhama'u bainahum. Duk yanda suka ga wani shaki ba sa ga maciji da shi, amma a tsakaninsu masu jin ƙan juna ne, masu tausayin juna ne, sun yarda da junansu. Me yake kawo wannan? Fahimtar juna da kuma haɗin kai. Shi yasa haɗin kai yana da matuƙar muhimmanci a musulunci. To ka ji waɗanda suke tare da manzan Allah su haka suke. To da Allah a wajen wa suka koya kai a ganinka? A wajen manzan Allah. Tun da dama ai shi aka ce a kwaikwaya ba kowa ba. A ina za ka ga wannan? Ka je ka duba suratul Ahzab, sura 33, kan aya ta 21, laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am. Yace laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun wa fi qira'atin uswatun hasanatun. To da aka ce wurin manzan Allah kuke da kyakkyawan koyi, su kuma sahabban Allah ya yabe su, to dan Allah a wurin wa suka koya? Mu ma a gurin shi muke koya. A iya gurin manzan Allah muke koya. Daga ka cire manzan Allah duk sauran zero ne, kai wani zero, zero ma ya fi wani. A to kai yanzu da Allah ko kai da wanda ya shiru bai ce ma komai ba, ko da bai yarda da kai ba, da kuma wanda ya maka sharri fa, Ai gara wanda ya shiru. To su da suka dinga yi wa manzon Allah sharri, yanzu kai ka taba jin zero yayi wa annabi ƙarya? To a nan gurin zero bai fi wancan ba? To wannan shine abin da muke so a fahimta. Da ka jefa kanka a wani hatsarin, shiru ma ya fi maka. Shirun ya fi ma wannan kakale-kakalen da kake ta yi. Su kuma waɗanda suke tare da manzan Allah nan da aka dinga yi musu sharri, su ma kar ka ɗauka wai iya manzan Allah aka yi wa, su ma aka dinga tankaɗa musu sharri. Sun yi faɗa akan shugabanci, sun yi yaƙe-yaƙe, wane ya yaƙi wane, Mu'awiya bin Abi Sufyan ko Ali bin Abi Talib, a tafi su Sa'ad bin Abi Waqas, Amr bin al-As da su wane ne, aka zo da wani wai shi Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, aka zo aka ce wai shi Sayyidina Umar din an ce kashe shi akai, kuma duk musulmi wai Sayyidina Usman kashe shi akai, yankan rago, aka kashe Aliyu, aka kashe, wai duk sai an tugunzuma ka, ka mai da addini ta'addanci. Shi yasa sai aka kama kwakwalwarka, suspense ne, yan practical criticism ne. Ta ya za a danna kwakwalwarka a mutsuke ta a canja ta ba baka sani ba, sai dai ka ji ka kawai kana ta faɗa da mutane ba dalili. In ban da haka, kai ne fa aka zo aka same ka, aka ce kaga wannan, aka ce eh, aka ce to zan gaya maka wata magana amma kar ka damu. Ka ce to menene? Aka ce wallahi rannan da suka haɗu da babanka a can gurin da ya tsinke shi da mari sai da hularsa ta faɗi ƙasa, amma fa kar ka damu. Da Allah jama'a zai yiwu? Ya za a yi a zo a ce maka an yi wa abokan annabi kaza, an yi wa matansa kaza, an yanka jikokin shi, a ce ba za ka damu ba? Wai fusata ka ke yi. Sai dai ka ji ka can ana ta daru da kai, a rasa dalili, sai an fara samun kanka ka ƙara birkicewa. An yanka wani, an kashe wani, an kashe wani. Shi kuma fa Allah ya ƙaryata, ya ce ruhama'u bainahum. Iya nan ya tashi dukkan hadisin da ya zo ce sun yi faɗa. Bayan wannan, ba iya wannan ayar bace take wannan bayanin. Ka koma Suratul Hashri, sura ta 59, akan aya ta 9 a cikin izun ƙarsami izu na 6. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana.
والذين تبوأوا الدهر والإيمان من قبلهم.
Na'am.
يحبون من هاجر إليهم.
Na'am.
ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا.
Ya suke?
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Na'am.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Ka ji abin da Allah yake fara: wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Waɗanda da aka yi hijirar ma aka zo garinsu, gidajensu suka riƙa bayarwa ana zama. Duk mutumin da zai taso yana cikin kakanikayi, ba cin yau ba na gobe, ba masauki, ba abinci, ba nutsuwa, ba kaza, ka zo ka ce ga gida na zauna, da Allah faɗa ne ya kawo haka? Faɗa kuke za ka bashi? Yuhibbuna man hajara ilaihim. Allah ya shaida su suna son waɗanda suka yi hijira suka zo gurinsu. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Kuma duk abin da ya ɗauko ya baka, ko ƙaiƙayi a ransa baya taɓa jin cewar ya rasa wannan abin saboda ya ɗauka ya baka. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Ko yaji yana da buƙatar abin bayan ya ɗauka ya baka, ya mallaka maka, ya ji dama ban bayar ba. Allah ya ce ba dai a zukatansu ba. Kuma wa yuthiruna ala anfusihim, suna fifita juna, walau kana bihim khasasa, ko da a ce suna da buƙatar wannan abin. Ni yanzu idan muna jin kishi ni da kai, yanda sahabban manzon Allah suke, na fi buƙatar kai ka sha ruwan ka rabu da kishin ni na rasa. Kai ma ka fi buƙatar ni in ɗauka in sha ruwan kai ka rasa saboda in rabu da kishin. Amma waɗannan aka ce wai suna yanka juna. Saboda Allah da annabi fa.
Waɗannan da Allah ya ce suna fifita juna, kana so ina so, to na yadda kai ka samu ni na rasa, sai da zo kuma in yanka ka. Ina aya take kenan? Ko da yake sun zo suna akwai a ce akwai nasikh wal mansukh, ko za ku ji menene nasikh wal mansukh, za mu zo kai. A zo a kawo maka aya ɗaya, fa yanzu salaka la shurul hurumu, a ce ta ruguje aya kusan 124, ta ma zo ta ruguje Qur'anin kenan. Za ka gane nasikh wal mansukh wallahi. In za ka bi Qur'ani kawai ka bi Qur'ani. Amma sahabban manzan Allah ba mutanen banza ba ne ba. Kai kake gaba a junanku, kuke kin junanku, amma su ba haka suke ba. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shu'a nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya iya yakar rowar kansa, babu shakka wannan yana cikin waɗanda suke masu rabauta. Duk yanda rai baya so yayi alkhairi, mutum ya danne yayi, Allah ya ce kai ka rabauta. Ba najihuna ma Allah ya kawo su ba, muflihuna, wanda ya haɗa komai da komai. In aka ce muflihuna a luga shine wanda ya samu dukkan abin da yake buƙata, shine muflihu. Wanda za ka zaunar da shi ka ce wane, eh, me yake damunka? Ya ce wallahi babu. Ka ce kai dai yi tunani, ya ce to. Ya tsaya ya yi tunani, ya yi tunani, ya ce wallahi babu. Ka ce kai dai an baka sati ɗaya, je ka tuno. Ya yi tunanin ya ce babu fa. Ya rayu a haka gaba ɗaya, shine muflihu a luga. Wanda ya gamsu a ransa bai da sauran matsala. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sun tattara komai da komai sun samu, amma sai a zo ana kawo maka tatsuniya, ƙanzan kurege, kundinka, wani rusau da ba a san inda aka fito ballantana inda za a. Ana so wai sai ka karɓa kuma ka yi addini da shi. Daga ka ce in a ce to ga su nan, wai ga su nan, to ga mu. Eh, ba ya faɗa ba ne idan ka ɓuya, to ba za a ɓuya ba ɗin. Ga mu nan, wallahi mu ne. Ba da mabiya Ƙur'ani ba, to ga mu. Kar wanda ya sake maka yarfa wai ka tsaya kana nuku-nuku. Wannan zamanin an daɗe da wuce shi. Daga kaga ya ce shi ne, kai ma an baka yadda ba juya ka ce shi ne, to shi ba shi ba ne? Da kai ka zama kai dan Allah, shi ba shi ba ne? To sai me? Wai da wannan yake yakar ka. Dama yakar ka kake, kaman kai ne ka aje kuɗinka a nan gurin, ka tabbata kuɗinka ne, ka irga ka ajiye, ka tashi daga bacci da safe ka zo za ka.